إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke kawo muku daga wannan gidan TV na Alwilaya TV Hausa. To da fatan dai kamar kowace rana, yau ma za ku kasance tare da mu a cikin wannan shirin tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, in Allah Ta'ala ya so ya yarda. To a yau ma kamar kowace rana kuma kamar kowane sati, muna tare da babban bakonmu da yake ba mu gudunmuwa a cikin wannan fili, wato Malam Mustapha Muhammad. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri.
To insha Allah, yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin tare da malam, za mu kasance mun je kaɗan domin mu dawo kuma mu zo mu fara shirin kai tsaye. Saboda haka ku kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To insha Allah, yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan fili. Kuma idan ba a manta ba, wannan muna tattaunawa ne a cikin wannan maudu'i na Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani, wanda muka kawo daidai gabar da wato muka saki asalin maudu'i din muka koma, duk da dai abin kowanne yana cika junan shi ne. Abin da muke tattaunawa a kai yanzu shine batancin da Ibn Taimiyya yake yi wa Imam Ali alaihi salam. Kuma kamar yadda wa masu bibiyan wancan satin, malam ya karanto hadisin wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wasiya cewa a rufe ta cikin dare, kada kuma a bar mutane su zo kan jana'izar ta banda wanda ta togace. To sai Ibn Taimiyya yake cewa wato wani ya bugo yake cewa Ibn Taimiyya bai ma yadda da hadisin ba, duk da malam ya karanto irin iskalin da ya yi wa ita wannan magana ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To amma dai ba ni zan yi muku bayani ba, insha Allahu malam zan miƙa ku zuwa gare shi domin mu ci gaba da jin yanda wannan shiri zai kasance. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Malam Anas kai shimfiɗa cewa asalin tattaunawarmu a cikin wannan tafiya shine cewa Imam Ali alaihi salam da tawilin Alƙur'ani mai girma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya daga hannun Allah ta hanyar ta gefen Allah subhanahu wa ta'ala, manzo mai tsira da aminci ya wakilta Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da cewa shi ne wanda zai yaƙi al'umma bayan babu shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan su yi imani da Alƙur'ani kamar yadda Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙe su akan su yi imani da saukar wahayi. To Imam Ali alaihi salam, ɗaya daga cikin wakilci da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mishi, akwai wannan yaƙi akan tawilin Alƙur'ani, wanda kamar yadda muka taho tsawon lokaci muna tattauna wannan magana ɗin, mun riƙa samun wasu suna shigowa da ishkalai, wanda kuma wazifa ce ko kuma nauyi ne ko kuma aikinmu ne, dole mu tsaya mu warware wannan magana ɗin, ko da ko za ta ja mu sama da shekara 100 ne. Madamar muna da rai da lafiya, dole mu warware wannan ishkali, wanda babban mai wannan ishkali ɗin shine Ibn Taimiyya, wanda kuma ya wazza'a shi a cikin almajiran shi har zuwa wannan zamani da muke rayuwa. Wanda kuma kamar yadda satin da ya gabata muka ɗau alkawari cewa idan Allah ya samu muna da lumfashi, muna da rai da lafiya, za mu tsayu kan wannan littafi da ake cewa Minhajus Sunna, wanda shi shehun musulunci na Banu Umayya Ibn Taimiyya ya rubuta, yake batar da mutane, ya batar da mutane har zuwa yanzu. Kuma yaran da suka biyo bayan shi na cikin almajiran shi suke ci gaba da tsayuwa da lalata tunanin duka na mutane wurin sa musu ƙiyayya da zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A satin da ya gabata, ba wai ina nufin a wannan satin ba ne za mu fara tsayuwa akan littafin Minhajus Sunna. A'a, za mu tsayu yayin da muka kammala maganar mu akan Imam Ali alaihi salam da tawilin Alkur'ani mai girma. A satin da ya gabata akwai Malam Abubakar da ya kira daga Katsina, yake ishkali cewa ai waccan magana ɗin babu inda Ibn Taimiyya ya nuni ko ya ishara da cewa Imam Ali alaihi salam a matsayin jahili, ko ya kira shi a matsayin jahili, ba kamar yadda muka ambata ba. Wanda muka yi ƙoƙarin Abubakar ya fahimci menene Ibn Taimiyya ya rubuta. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin rauni na malaman Wahabiyawa da almajiran Wahabiyawa. Wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, ba su fahimci ibarori na Ibn Taimiyya ba, ba kamar yadda suke iddi'ai, suke raya cewa sun fahimci littafin Sheikhul Islam na Banu Umayya, wannan katon munafiki mai suna Ibn Taimiyya Alharrani, cewa Ibn Taimiyya ya yi tsayuwa tsayin daka da dukkan ƙarfin shi na alƙalami da irin binciken da ya yi cikin addini na musulunci na ƙoƙarin ya kwashe tunanin al'umma, ya sama mutane rudu da tunani mara kyau akan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu ga cewa Ibn Taimiyya in dai yana da buƙata kan wani abu, to zai yi ƙoƙari ya tsayi tsayin daka a kan shi har sai ya tabbatar da muradun shi da muradun iyayen gidan shi a kan wannan ra'ayi nashi. Kuma da ƙarfin tsiya dole ya kallafa wa mutum ya bi, wa illa za su sanya wa mutum hukunci na kisa akan ya saba mu addini, wanda suke gani addinin musulunci ne, ma damar mutum bai bi wannan afkar ko tunani na Ibn Taimiyya ba da kuma waɗanda suka gabaci Ibn Taimiyya irin su Muawiya dan Abu Sufyan. Wannan yana cikin abubuwa wanda muke tattaunawa kan wannan mutum da ake cewa Ibn Taimiyya, wanda kuma alhamdulillah mun iya tono maciji a cikin rami. Muna nan muna ma maciji hayaki, kuma alhamdulillah muna nan muna tono shi. Shine irin yadda Wahabiyawa, Izala, Salafiya suke ta ƙoƙarin zage-zage a tashoshinsu waɗanda ba su da aiki illa su ɓatar da al'umma, sannan kuma ba su da wani usulubi illa su zagi ko kuma su kisa. Waɗannan manhajin ko wannan tsarin da tun daga asalin turban nan da Banu Umayya suka assasa, ya biyo bayan Ibn Taimiyya, ya biyo bayan Muhammad bin Abdulwahab da waɗanda ke tare da su, suke ta ɗabbaƙawa a cikin wannan addini namu na musulunci, kan cewa dukkan mutumin da ya saba masu ba za su iya tunkara shi da ƙarfi da ƙudura ta ilimi ba, sai dai za su iya tunkara shi da ƙudura ta fasadi, ta kisa, Iyakar abin da kawai za su iya tunkarar mutum da shi da ƙarya, wanda gaba ɗaya mabna ta tushe ko tushe na Banu Umayya bisa ƙarya da sharri da zamba, abin da Banu Umayya suka azu kan shi kuma suka aza har shi ne yanzu Wahabiya, Salafiya, Izala suke tafiya a kan shi.
Ƙwarai.
Shine cewa za ga wasu tashoshi suna ta ƙoƙarin ganin cewa shi Mustapha nan daga masu kira su yi ƙarya, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, jahili ne ko wane ne ko wane ne. To ba wannan muka ƙi ba. Ya kamata masu ilimi su fito su tunkari jahili. Ai abin da ya kamata kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ba ku je tashoshin ku ku zo ku taima mutane zage-zage ba, ko kuma kuna taima mutane buge-buge. Ku yi haƙuri, lokacin da muka fara tsayuwa akan wannan littafin za mu tabbatar muku da cewa Ibn Taimiyya babu komi a tare da shi illa ƙarya da munafici da zindiƙanci da dukkan nau'i na karkata da ɓata ya tattaru ya tare a tattare da wannan bawan Allah da ake kira Ibn Taimiyya, garkuwa ta Banu Umayya. Ba kamar yadda wasu suke riyawa cewa wai ba za a iya tunkara wannan. Mu ba Ibn Taimiyya ma kai tsaye muke tunkara ba, Muawiya dan Abu Sufyanu da shi muke yi, ba Ibn Taimiyya ba, saboda shi ya ginu bisa abin nan. Mu muna ja ne da Muawiya dan Abu Sufyanu, uban Ibn Taimiyya a tunani, wanda kuma ya aza shi a bisa wannan tunani. Idan sun isa su fito su kare Muawiyan, sannan sai mu zo kan abin nan. Amma Ibn Taimiyya, saboda shine mutumin da ya raya wannan tunani, ya kafa wannan abin nan, wannan aƙida ta Banu Umayya, ya dasa ta a cikin zukatan mutane, ya samu masu yi mashi, ya yi shimfiɗa, ya samu masu ci gaba da gyara wannan shimfiɗa ɗin har zuwa wannan zamanin da muke ciki, suna ci gaba da yi mishi aiki.
Ƙwarai kuwa.
To ba wai ya kasance shine maudu'in mu ba, a'a, saboda shine wanda ya raya wannan aƙida ta ɓata wadda Banu Umayya suka zo suka kafa. Wa illa Ibn Taimiyya ba wata tsiya ba ne wanda har za mu tsaya ma mu ɓata lokacin mu akan shi, amma dole mu tsaya mu magana akan shi, kasantuwar ya ɓata addini, kuma tunanin shi da rubutun shi da alƙalamin shi yana ci gaba da lalata al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa illa mu muna ja ne da Muawiya dan Abu Sufyanu, ba wai Ibn Taimiyya ba, wanda su suke gani kila ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ibn Taimiyya zai taba, ko da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam Ibn Taimiyya zai taba, ko da Zahra salamullahi alaiha Ibn Taimiyya zai taba, ko ƴaƴan Zahra salamullahi alaihim zai taba, to za su tabbatu a bisa wannan tunani na Ibn Taimiyya ba tare da sun saba ma tunani na Ibn Taimiyya ba. Idan muka koma a waccan magana din Malam Anas, wanda Abubakar ya yi inkari, wanda kuma ya tabbatar mana da cewa Ibn Taimiyya ba yadda da wannan magana din ko kuma wannan ruwaya din ba na cewa Zahra salamullahi alaiha ta bar wasiya akan cewa Imam Ali alaihi salam ya rufe ta.
Na'am. Na'am.
Mutumin da ke da hankali, hankalin shi kuma yake amfani da shi, yake yawo a cikin jikin shi, idan ya zo kan wannan ibara ta Ibn Taimiyya wanda yake magana, Allama Hilli yake maraddi, wanda yake nuna cewa babu wanda zai kafa dalili. Na farko dai ba a hakaito wannan daga wurin Zahara ba cewa a rufe ta da daddare. Ɗaya daga cikin ƙarya da usulubi na munafuci da Ibn Taimiyya ya kafa kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce ba a ruwaito wannan ba. Abubakar ya zo ya tabbatar, ya goyi bayan Ibn Taimiyya, ya ce shi ma babu wannan saboda Ibn Taimiyya bai yadda ba. Sannan Ibn Taimiyya ya san Zahra salamullahi alaiha ita ta yi wannan wasiya din, mutane su riƙe wannan. Ya sani, ba bai sani ba.
Ya sani. Ƙwarai.
Amma ya zo da sunan ya Allama Hilli raddi, yana mai da akalar al'amarin shi ne zuwa ga Ali, amma a kaikaice, saboda kila kamar yadda muka yi magana yana da usulubi da yake amfani da shi wurin lalata tunaninnika na mutane.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Kuma shi ne abin da muke gani yanzu, waɗannan Wahabiyawan, Izala, Salafiya da ba san abin da suke ba, ba san inda suka taso ba, ba san inda suke dosa ba, inda suka tsaya ma ba san ina suke ciki ba.
Wannan shine abin da ke kwara su. Maimakon su tsaya su kwantar da hankali su dirasa abin da ke tafi, ba wai dan an ce mashi Sheikhul Islam ba, su fahimci menene ya rubuta, me yake tafiya da shi.
Shikenan sai mutum ya yi imani ba.
Waɗannan abin ɗin, ɗaya daga cikin abubuwa da Ibn Taimiyya ya yi ƙoƙari ya haramta ma almajiran shi da mutane da ke bisa wannan turbai shine cewa da ya darasa ta mantiki da falsafa, ya gano abubuwan da ke cikin mutane idan suka zaunu suka karanta waɗannan abubuwa ɗin, tabbas za su gano mugaladodi da shirme da ya rubuta a cikin littattafan shi.
Za su gano matsalolin da suke cikin littafi.
Za su gano matsalolin da yake cikin littafi. Sai ya hana mutanen shi su karanta falsafa da mantiki.
Falsafa da mantiki.
Ya nuna bayan su ya yi amfani da su a cikin rubutun shi.
Bayan shi ya yi amfani da su wajen rubuta littattafan shi.
Duk wanda ke bin rubutun Ibn Taymiyya ya san ya yi darasa waɗannan abubuwa ɗin.
Ƙwarai.
Malam Anas, idan muka tafi za mu ga cewa Ibn Taymiyya ya yi ma Allama Hilli raddi. To wannan yana raddi mai tsanani ga wanda iya kashe hakaito ruwayan nan iyaka kawai ya hakaito ga abin da ruwaya ta ce ya rubuta.
Shi Allama.
Shi Allama Hilli. Kamar yadda mu yanzu falalar wane ita ce kaza, ko kuma wane ya bar wasiya akan kaza, shi iyakar shi hakaito wannan.
Misali falalar wane ita ce kaza da kaza.
Kamar yadda mu ma yanzu iyakanmu makaranta mai bayani, amma abin nan hujumi ta ko'ina daga Wahabiyawa, Salafiya, Izala, waɗanda ba san inda aka dosa ba. Za a ga kullum usulumin su shine su zage mu, su ce mun kafirta, su ce mu ba musulmi ba ne, su ce jininmu ya halasta. Ga abubuwa ne daban-daban, saboda kai ka ce wani Jibrilu ne sabo yake shigowa yana waɗannan mutanen wahayi. Shine cewa Ibn Taymiyya tun da ya fahimci Allama Hilli abin da ya kawo gaskiya ne, sai ya riƙa yi ma Allama Hilli raddi mai ɗaci. To mutumin da iya kashe haka to irin wannan raddi, to ina ga kuma wanda shi kuma shi ya aiwatar da wannan wasiya din ta Zahra salamullahi alaiha.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To idan zai zo kuma ya taru da wanda ya hakaito da wanda ya bayyana abun, to ina kuma ga ita wadda ta ba da wasiya din.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa kamar yadda muka ce mutane su yi haƙuri tsayuwa bisa wannan littafin, mutane za su fahimci abubuwa da dama.
Ƙwarai.
Ma dama muna lumfashi a bisa wannan duniya ɗin, cewa ba zai saurara mu Ali ba alaihi salam, saboda wancan Allama Hilli iya kashe hakaitowa ya jefe shi da wannan, ya karkato da usulubi na kaikaice, yana nuna Amirul Mu'mini na jahili ne, wanda duk duniyar tarihi ta rubuta cewa Zahara salamullahi alaiha ita ta faɗi wannan magana, kuma Ali alaihi salam ya aikata. Ta wannan gefe ɗin kenan.
Na'am.
Wato za mu ga waɗannan tafiya ɗin mutum uku ɗin, da shi Allama Hilli da hakaito, Ibn Taymiyya bai saurara mashi ba, da shi Imam Ali alaihi salam da ya aiwatar da wasiya, Ibn Taymiyya bai saurara mashi ba, da ita sai da Zahara salamullahi alaiha da ta yi wasiya ɗin, Ibn Taymiyya bai saurara musu ba.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Ita Sayyida ɗin. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Nukta ta biyu, za ga cewa za mu tambayi kanmu me yasa Ibn Taymiyya ya nace akan cewa Imam Ali alaihi salam kafiri ne, ko kuma Imam Ali alaihi salam yana tare da munafukai, ko kuma Imam Ali alaihi salam ya kasance mutum ne wanda kwata-kwata bai koma zuwa ga kafirai ba, sai ya maido da ƙarfin shi a zuwa ga al'umma musulmi, ya dinga datsa al'umma musulmi ba ji babu gani.
Munafukai, na'am.
Na biyu, na uku daga ciki akwai tsayuwar da Ibn Taymiyya ya yi na nuna cewa Ali alaihi salam, sai ya nuna gwamnatin Imam Ali gwamnati ce wadda take fasida, wadda ta saci kuɗin gwamnati ta yi ɓanna, kamar yadda aka samu wannan ɓanna ɗin a gwamnatin Usman.
Na'am.
Me ya sanya wannan dalilai ne Ibn Taymiyya ya tsayu da su, ko me yasa yake wannan abubuwa ɗin duka?
Na'am.
Sannan sai shin Ibn Taymiyya bai karanta tarihi ba? Dole mutane su abin nan, saboda abubuwan da yake rubuta. Kat'an Ibn Taymiyya ya karanta tarihi, ya bi tarihi na addini sosai, ya ga abubuwan da suka faru.
Ƙwarai da gaske. Ya ga abubuwan da suka faru.
Amma idan bai iya dakushe wannan alƙalumman da suka rubuta tarihi ba, to ba zai iya cimma abin na muradin shi na kare wancan makarantai ko kuma wancan tunanin na Banu Umayya ba.
Na'am.
Sannan Ibn Taimiyya yana da usulubi wanda yake amfani da shi, shine cewa zai kore abin da ya so, sannan ya dawo ya ɓata wannan abin. Sannan kuma da yake yana da ɗabi'a na mutum yadda ka san balidi, Ibn Taimiyya haka yake. Bancin ya yi waɗannan, sannan sai ka ga kamar ya manta. A can gaba idan yana son ya cimma muradin shi, wannan abin da ya kore sai kuma ya zo ya tabbatar da dalili da wannan abin da ya kore.
sai kuma ya zo ya tabbatar
Wanda ɗaya daga cikin usulubin wannan mutum wanda ya rasa duniyar shi da lahirar shi baki ɗaya. Za mu ga cewa kamar dangane da abin da ya shafi wannan hadisi da shi Abubakar ya ce Ibn Taimiyya bai yarda da shi ba, sannan Ibn Taimiyya shi ma ya nuna wannan hadisi din ba hadisi ba ne ingatacce, saboda ai ya kore magana ko ya nuna shi Allama Hilli abin da ya faɗa ɗin ba gaskiya ba ne. Wato babu wanda ya nuni da cewa wannan magana ɗin Zahara ta faɗe ta, tunda ya ce ai ba a hakaito ba ko daga wurin Zahara, kuma babu wanda zai kafa dalili da wannan sai jahili. Ai mun karanta satin da ya To, mu tafi a cikin duniyar makaranta ta sunna, wadda sunna da wahabiya gaba ɗaya sun ittifaki akan abin littafin da suka kira Sahihul Bukhari.
Ƙwarai kuwa.
Mu ga shin cewa da gaske ne wannan magana ɗin da Ibn Taimiyya ya kore na cewa Zahara salamullahi alaiha ba a hakaito wannan magana daga gare ta ba, ko an hakaito, ko Allama Hilli ne ya tsara wannan magana ɗin, tarihi bai hakaito mana komi ba.
Wato ko 'yan Shi'a ne su kaɗai suka ƙirƙiro
Yawa, shine din, wato ƙirƙira ce daga malaman Shi'a domin su ɓata khalifofi guda uku da suka gabaci Ali alaihi salam.
Ko kuma a'a, an ruwaito.
Ko kuma shin an rawaito, Ibn Taimiyya ne bai karanta ba, ko ya karanta, ɗabi'a shi ce wadda Munafici yana so a cikin zuciyar shi yake amfani da ita.
Ta ƙaryatawa.
Mu tafi zuwa ga littafin Sahihul Bukhari, wanda a cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda na yi magana, wannan ni gaba ɗaya nake da shi, amma me wani Sahihul Bukhari din zai idi ba, akwai wanda ya zo a cikin mujalladi na 5, wani kuma cikin mujalladi na 4. Ya danganta da bugu din. Almuhimmu shine babin abin nan, Kitabul Magazi ɗin nan. Kitabul Magazi, a cikin wannan Kitabul Magazi ɗin zai ga wannan magana din, a kuma babi shikenan da ni a cikin wanda nake da shi a cikin Kitabul Magazi. Sannan babi na 38 a cikin shafi na 1058.
Da takwas, na'am.
Ko ba ka ba?
Na'am.
Hadisi na 4240 da kuma da 41.
Da ɗaya.
Mutane za su diba. Yake cewa haddasna Yahya ibn Bukairin, ya ta haddasawa, ya ta haddasawa har zuwa inda yake cewa daga Urwa, sannan yake cewa an Aisha. Wato hadisi ne wanda ya fito daga Ummul Muminina Aisha. Wa ya rawaito wannan hadisi daga Aisha?
Wato duk wanda suka ji daga wurinta suka ji.
Daga wurin da suka ji. Kaga kenan duk abin da za ta faɗi in ya shafi ma babanta ne, idan ita ta faɗi ba daidai ba, to babanta ne ta faɗi ma abin da yake ba daidai ba.
Zai wahala dai mutum dan
Idan ma ko ma ne idan wannan hadisin ya zama ba gaskiya ba ne, to yana ƙara nuna cewa wannan littafin da suka kira da Sahihul Bukhari ba sahihi ba ne.
To ba sahihi Gaskiya ne.
Shi yasa
Kuma sahihi ne magana ta inganta.
Shi yasa abin da nake ce maka, Malam Anas, cewa Ibn Taymiyya da gangan yake abubuwan da yake.
Gaskiya ne.
Saboda ya karanta Bukhari.
A kaɗan ya karanta tabbas.
Yake cewa take Aisha take cewa anna Fatima alaiha salam bintan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo A cikin littafin Bukhari.
rubuta.
Mu kuma muna cewa sallallahu alaihi wa alihi saboda ba mu yankakken salati. Yake cewa arsalat ila Abi Bakrin tas'aluhu mirathaha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka kawo.
Mimma afa Allahu alaihi bil Madinati wa Fadak wa ma baqiya min khumsi Khaybara. Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin wannan magana ɗin, kamar yadda Aisha ta kawo cewa ita Fatima alaihassalam ta aika ma khalifa na farko da ake kira Abubakar da cewa ya ba ta gadonta.
Na'am. Wannan Nana Aisha ce take wannan magana.
Wannan Aisha ce take hakaituwa, uwar muminai ko kuma ɗiya ga khalifa na farko.
Na'am, na'am. Mu'mini. Na farko.
Aisha take cewa Sayyida Zahra ta aika ma khalifa na farko Abubakar da ya ba ta gadonta, wanda abu ne manzan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya bashi a Madina, da kuma wani abu da kuma gonar Fadak.
Na'am.
Dukansu ba kan za mu yi magana ba.
Ƙwarai.
Yake cewa a Aisha ta ci gaba da cewa wannan hadisin ya ce da kuma abin da ya yi saura na humusi a yaƙin Khaibar.
Khaibar. Na'am.
Waɗannan abubuwan gadonta da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa manzan Allah, sannan da gadon da gonar Fadak wadda ita manzan Allah ya bata, sannan kuma da humusi wanda su kaɗai ke da haƙƙin su ci wannan humusi. Khalifa na farko bai da haƙƙi kan shi.
Tunda dama gado tunda na ma'aiki ne, gadon su Sayyida Zahra.
Na ma'aiki ne. Yawa. Shikenan faƙala Abubakrin yake cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi ƙala. To a nan khalifa na farko zai fara kafa dalili masaida Zahara, wato yana son ya nuna mata ya fi ta sanin maganar babanta. Ɗaya daga cikin kuskure na farko kenan.
Na'am.
Yake cewa manzan Allah ya ce la nurathu ma tarakna sadaqa innama ya'kulu alu Muhammadin fi hadhal mal. Abin da yake roitowa kenan, yake cewa manzan Allah ya ce abin da suka bari ba gado ba ne, ba a gado a cikin abin da su suka bari.
Na'am.
Saboda kamar su annabawa ba a gado,
Su annabawa kenan. Wato da annabawa 'ya'yansu ba su gaje su ba.
ba za su gaje su ba. Kaga daga nan a nan ma saba aya alƙur'ani ne. Idan wannan hadisin ya inganta, daga nan za mu fara cewa shin khalifa na farko bai karanta alƙur'ani ba ne? Ba kan shi muke magana ba.
Na'am, na'am.
Yake cewa wa inni wallahi la ughayyiru shay'an min sadaqati rasulillahi an haliha allati kana alaiha fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Rasulullah sallallahu alaihi. Na'am.
wala a'malanna
Na'am.
fiha bima amila bihi rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Daga nan sai khalifa na farko ya ci gaba da cewa ya rantse da Allah shi akan wannan ruwayar da ya kawo, to ba zai canza ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga komi daga cikin wannan al'amari da ya shafi sadaka ba. Da yanayin yadda manzon Allah yake ba da sadaka da dukkan abin da manzon Allah ya tsayu akan shi, khalifa na farko ya ce masa da Zahra ba zai canza manzon Allah ba, tunda a lokacin manzon Allah ga yadda yake.
Na'am.
Wato na mutane su fahimta, khalifa na farko ne yake mawai Fatimatu Zahra, wadda ita a cikinta akwai alƙur'ani, alƙur'ani yake a jikinta gaba ɗaya, jininta alƙur'ani ne ke yawo.
Ƙwarai. Tarbiyyar ma'aiki.
Ita ba ma ita manzan Allah ce baki ɗaya, manzan Allah shi kuma Zahra ne, tsokar manzan Allah ce, ita ce ake ma istidlali anan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Na'am.
Allahun ba kan wannan muke magana ba. Don haka ba zai canza ba, zai nan yana nan zai tsayu a abin da ya ce manzan Allah ya tsayu a kan shi, kuma ba zai taɓa canza wannan aikin ba, saboda ga abin da manzan Allah ya aikata a ciki. Yake cewa fa'aba Abu Bakrin an yadfa'a ila Fatimata minha shay'an.
To shikenan, sai khalifa na farko ya ƙi ba wa Sayyida Fatima salamullahi alaiha komi daga abin da ta gada na ma'aikinta. Wato an danne, an ƙi bata, an mata ƙwace, an nuna mata ƙarfin mulki. Fawajadat Fatimatu ala Abi Bakrin fi dhalika fahajaratuhu falam tukallimuhu hatta tuwaffiyat. To daga nan da Sayyida Zahra ta yi ta yi ya ba ta ya ƙiya, da ta fahimci haka sai ta ƙyale shi, sai ta juya mashi baya, sai ta rufe shi.
Na'am.
A istilahin mu na zamani, ta rufe shi, ta daina yi mashi magana har ta bar duniya, ba ta ƙara magana da khalifa na farko ba. Wace ce?
Sayyida 'yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa
Sayyida Zahra salamullahi alaiha, diyar manzan Allah, tsokar manzan Allah, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wanda duk ya cuta mata, ni ne ya cuta mawa, kuma wanda ya cuta mini ya cuta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Yake cewa wanda duk ta yi fushi da shi, manzan Allah ya yi fushi da shi, wanda ko duk manzan Allah ya fushi da shi, Allahu subhanahu wa ta'ala shi ne ya fushi da wannan bawa. Ya ce to bata ƙara yi mishi magana ba har ta koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Hadisi yana da tsawon gaske, amma mu daidai inda magana mu muke da alaka da magana mu nan za mu tsaya.
Na'am.
Yake cewa wa ashat ba'da nabiyyi sittata ashhurin, falamma tuwaffiyat dafanaha zawjuha Aliyin laylan walam yu'dhin biha Aba Bakrin wa salla alaiha. Ya jama'a,
Sai a yi bayanin gurin.
Ga abin da zan yi magana, ga abin da Bukhari yake nakaltuwa. Yake cewa ita Sayyida Zahara bayan duk waɗannan abubuwan ta rayu wata 6 Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Bayan ma'aiki. Na'am.
Yake hadisi ya ce kamar da Aisha take rawaitowa, Sayyida Zahara lokacin da ta bar duniya, mijinta ne ya rufe ta da daddare, Ali.
Na'am.
Wa ya rufe ta?
Mijinta Ali.
Kuma da daddare. Sannan kuma mi? Bai bar khalifa na farko ya yi mata sallah ba.
Na'am.
Bai zo wurin sallata ba. Imam Ali bai bari ba.
Barantana binnewa.
Ballantana ya yi musharaka a wurin rufe Sayyida Zahra. Na farko Imam Ali alaihi salam shi ne ya sallaci Zahra yaushe? Da daddare.
Da dare.
Idan muka ɗauko waccan magana ta Allama Hilli, ka haɗa ta da wannan, menene laifin Allama Hilli da ya hakaito wannan magana?
Gaskiya ne.
Idan Ibn Taymiyya ba yana da niyyar ya zagi Ali ba, me ya sanya ya ce ba a hakaito daga wurin Zahra ba?
Ƙwarai da gaske.
Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Ban san ko za mu ji hutu ba.
Eh, dama za mu je hutu, muna jiran ku gama bayani. To insha Allah yan uwa masu kallon mu, za mu ɗan je kaɗan mu huta, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu cikin wannan shiri, saboda haka ku biyo mu.
Ahlul baitin manzan Allah san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Allah masanin.